Assalamu alaikum jama'a. Barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cigaban littafinmu mai suna Dima na marubuciya Zara A. Alƙali tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Amin nima abin da nake yawan cewa kenan, hakan da ta ce shi ya sa na yi ajiyar zuciya. Wani irin ciwon kai ne da faɗuwar gaba yake kai kawo a tare da shi a cikin 'yan kwanakin nan. Tuna cewa Baffa ya aiko a kira sa shi ya sa ya tashi ya canja kaya sannan ya fita. Bayan ya yi mata sallama, kasancewar ba su da wani nisa, cikin mintuna 2 ya isa gidan. Jiri ne ya kwashe shi ya faɗi a daidai ƙofar gidan. Cikin sauri Baffa da abokinsa suka yi kansa suna ƙoƙarin ɗago shi zuwa kan tabarma. Suna ajiye shi ɗayan mutumin ya yi sauri ya miƙe yana cewa, "Sufiyan nake gani ko kuma mai kama da shi." Shiru suka yi na 'yan mintuna. Shiru suka yi na mintuna 5 kafin Baffa ya fara mishi bayanin yadda ya tsinci Sufiyan da kuma zaman da suka yi, har ma da auren 'yarsa da yake yi da yara uku a tsakaninsu. Sosai mutumin ya jinjina al'amarin, ikon Ubangiji kenan, aure har da yara uku, kuma har yanzu bai dawo cikin tunaninsa ba, ya tuna komai a kansa ba. Cikin sauri ya ɗauki waya ya kira mahaifin Sufiyan, ya yi mishi bayanin inda yake kuma ya ce ya zo tare da iyalansa cikin gaggawa. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa Dadi ya sanar da iyalansa tafiyar gaggawa da ya kama su. Cikin mintuna 30 suka gama shiri, har da Anty Aisha da mijinta. Ita dai Jidda duk ta rasa sukuni, ta rasa nutsuwarta, gabanta sai faɗuwa yake yi. Tana son gaskata cewa mijinta za ta gani, amma wani zuciyar na kwaɓarta akan kar ta saka rai kuma ya zo ya zama ba haka ba ne ba. Addu'a kawai ta koma yi tana neman sauƙi akan al'amuranta. Ƙarshe barci ya ɗauke ta, bata farka ba sai da suka isa forest inda ƙauyen su Baffa yake. A nan suka tsaya jiran abokin Dadi ya zo ya musu iso zuwa cikin ƙauyen da kuma gurin da yake son su je. Sufiyan bai farka ba har zuwa lokacin, hakan ya sa suka shigar da shi ɗakin da ke cikin zauren gidan. Sannan suka aika Bibalo ta zo tare da yaran don kula da shi kafin ya farka, su kuma suka yi zaman jiran isowar su Dadi. Shi abokin Dadi rakiya ya yi wa abokinsa gurin Baffa inda suka kawo matsalar ɗansa wanda yake fama da baƙin aljani. Su ma kwatancen inda Baffa yake aka yi musu, shine suka zo suka fara ganawa kafin su kawo yaron, ko kuma idan shi zai iya zuwa sai a saka rana su zo su tafi da shi. To cikin ikon Allah kuma sai al'amarin ya ƙara juyewa, suka ga Sufiyan wanda aka yi shekara da shekaru ana neman sa amma babu labarinsa, shine cikin azama suka sanar da iyalansa. Dab da magariba suka iso gidan, matan suka shiga su kuma mazan suka wuce masallaci. Tunda Jidda ta shiga gidan faɗuwar gabanta ya ƙaru, har wani zazzaɓi take ji kamar yake son kama ta. Addu'a kawai take yi cikin ranta Allah ya kawo mata koma meye ne da sauƙi, kuma Allah ya bata ikon cinye duk wani jarabawa da zai riske ta. Wasunsu alwala suka yi suka fara gabatar da sallah a babban tabarmar da aka shimfiɗa musu. Ita kam kwanciya ta yi a gefen tabarmar tana ajiyar zuciya akai-akai. Sai bayan da suka idar da sallah sannan aka yi wa su Dadi iso zuwa cikin gidan. Aka shimfiɗa musu tabarma. Bibalo duk hankalinta ya kasa kwanciya ganin masu kama da mijinta. Dan ma yaran duk suna barci shi yasa ta samu nutsuwa. Bayan sun zauna suka gaisa a tsakaninsu, a sannan ne abokin Dadi ya fara yi musu bayanin dalilin kiran gaggawan da ya musu. Ya kuma gabatar musu da Baffa da matarsa da kuma Bibalo a matsayin matar Sufiyan, har da yara uku a tsakaninsu. Baffa ya ɗora da nashi bayanin daga tsintar Sufiyan har rayuwar da suka yi da shi har ya samu lafiya da kuma auren da suka yi da Bibalo.
Bisa yardar junansu sosai kowa ya jinjina al'amarin kafin Daddy ya musu bayanin rabuwarsu da Sufyan da kuma tsawon lokacin da suka ɗauka gurin neman sa, tare da gabatar musu da Jidda a matsayin matarsa ta farko. Wani irin abu ne ya tsaya wa Jidda a cikin maƙogwaronta, ƙoƙari take yi kar ta karaya. Duk wani addu'ar da ya zo bakinta shi take yi, ƙirjinta ya yi nauyi, kanta na sarawa, duk ta rasa matsaya guda ɗaya. Bibalo kuwa kuka ne ya kubce mata ganin cewa mijinta da aurensa har da yara. Musamman labarin soyayyarsu da ta ji a bakin Anty Aisha sai ya fi komai tarwatsa mata zuciya. Kamar a mafarki Sufyan yake jin muryar mutane a tsakar gidan. A hankali ya tashi yana takawa cikin sanyin jiki da Jidda suka haɗa ido yana fitowa, wanda hakan ya sa ya zaro ido yana son tunowa da wacece ita a gurinsa. Matar da kullum yake mafarkinta tana kuka tana cewa ya dawo gare ta. Kallonta ya ci gaba da yi kafin lokaci ɗaya idonsa ya sauka a kan na Hajja. Wani irin jiri ne ya sake ɗibarsa, ya ƙwala kiran sunan Jidda. Sannan ya silale a gurin, kukan da take riƙewa ne ya kubce mata. Cikin sauri ta ƙarasa inda yake. Ta ɗaura kansa bisa cinyarta tana kuka tana cewa don Allah kar ya sake tafiya ya bar ta. Kowa ya matuƙar tausaya mata har da Baffa da ke ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Bibalo ce kawai ta kau da kai tana ajiyar zuciya. Kusan mintuna 10 suna zaune a haka babu wanda ya motsa. Haka zalika shi ma Sufyan bai farfaɗo ba sai da aka shafe mintuna 20 sannan ya fara buɗe idonsa. Inda ya sauke su fes a kan fuskar Jidda, hawayenta ne ya ɗiga a saman fuskarsa. Lumshe ido ya yi ya ƙara buɗewa kafin ya fara ƙoƙarin tashi. Kallon kowa ya yi ɗaya bayan ɗaya kafin ya sake juyawa ya kalli Jidda. Sannan ya juya ya kalli Bibalo da har zuwa lokacin bata bar kuka ba. Ajiyar zuciya ya yi sannan ya ce, Jidda, Allah ya yi za mu sake ganawa, har na cire ran sake tuna komai game da rayuwata. A kullum sai na yi mafarkinki, amma na kasa tuna dangantakarmu da ke. Koyaushe ina ƙoƙarin tuna ko ni waye, ko daga ina na zo, amma abin ya ƙi yiwuwa. Na gode wa Allah da ya haɗa mu a yau, kuma ina matuƙar farin ciki. Damuwata ɗaya, na yi aure ba tare da saninki ba. Na yi aure ba tare da ganin farin cikinki a kan al'amarin ba. Na san cewa kina da sanin ina da ra'ayin zama da mata biyu ko sama da haka, amma babu daɗi a ce kin ji zancen daga sama har da zuri'a ma. Kafin ki san da auren mijinki. Ki yi haƙuri, ki karɓi Habiba a matsayin 'yar uwa, yaranta kuma a matsayin yaranki. Ya faɗa yana kallon cikin idonta. Kallonsa ita ma take yi tana tunani kala-kala. Ƙaddara ya riga fata, kuma ko da a ce dama can da saninta dole hakan zai faru a cikin rayuwarsu. Ita wace ce ma da har za ta hana abin da Allah ya ƙaddara? Ita wace ce da za ta yi jayayya da hukuncin Ubangiji? Allah ya baka ikon adalci a tsakanin matanka da 'ya'yanka. Cike da burgewa kowa yake kallon ta, har da Bibalo da take jin haushinta da fari a matsayin matar mijinta, kuma take tsoron kar ta raba ta da Sufyan. Tunowa da Kadima ya sa Sufyan ya sake matsa hannunta cikin nashi sannan ya ce, bayan wannan akwai abin da ke da Habiba ya kamata ku sani. Ɗan jim ya yi kafin ya sake kallon su dukkansu sannan ya maida hankali kan Jidda. Kafin aurena da Habiba, kafin tsintata da Baffa ya yi, na yi wani aure inda na auri wata 'yar garin Bauchi. Sunanta Kadima. Zuciyoyinsu ne suka buga a tare. Sake matsa hannunta ya yi sannan ya ci gaba da cewa, a lokacin da na gama aikina a Abuja, bayan na shiga mota zan dawo Bauchi. Na ji na kasa tafiya, wani irin ciwon mara ne ya kama ni wanda idan har ban samu biyan buƙata a lokacin ba, ina jin zan iya rasa rayuwata. Abokina Usman na yi wa bayanin matsalata. Shi ne ya kai ni wani gida inda na haɗu da yarinyar. Bayan na ɗauke ta mun isa inda za mu je, ta nemi alfarma in yi haƙuri in nemi wata, don ita kam ba za ta iya ba. Yanzu ma ta yarda ta biyo ni ne saboda kar madam ɗin ta tursasa ta ko ta yi mata wani abun na daban. Ganin ba ta da tsumi ko dabara ya sa ta haƙura, ni kuma na fita na samu Usman na nuna mishi cewa sai dai in aure ta.
Amma ba zan iya kusantar zina ba, don ban taɓa yi ba kuma ba zan aikata a yanzu ba. Ganin yadda na rikice ya sa ya amince da buƙatata. Bayan na koma na sanar da ita abin da na aikata da kuma abin da nake ji a raina. Ba tare da jayayya ba ta amince, duk da cewa akwai tsoro a tare da ita. Daga nan bayan komai ya afku na rubuta mata adres ɗin gidanmu. Saboda yanda nake ji a lokacin bana buƙatan komawa gida, ban sani ba ko ta je muku ko bata je ba. Ya faɗa yana ɗauke kansa daga kallon Jidda. Sai a lokacin Anty Aisha take sanar da su cewa tabbas ta san yarinyar saboda ambaton sunanta da ya yi, kuma a halin yanzu ba a san inda take ba, don ɓarayi sun sace ta. Abin da ya sa ta gaskata kuma saboda yaranta da ta gani a ranar da ta je musu jaje. Ta haɗu da su suna shirin komawa Sokoto tare da ƙanwar mahaifiyarsu. Kaman yaran shine ya sa ta dasa ayar tambaya, domin ta san cewa kwanaki mahaifanta sun kore ta da sunan ta yi cikin shege. Bayan dawowarta daga Abuja shine ta koma gurin wata kakarta. Sai bayan rasuwar mijin kakar ta dawo. A nan ne wata rana bayan ta zo gidan Anty Aisha da ta yi mata maganan aure shine take ba ta labarin abin da Sufyan ya faɗa yanzu. Sai dai ta amince ne saboda ganin cewa tabbas sai hakan ya faru a cikin idanunsa, har auren da zai yi da ita kafin komai ya faru a tsakaninsu. Shi ya sa kawai ta kwantar da hankalinta kuma ta faɗa mata cewa akwai sihiri a tare da shi a lokacin. Sannan kuma ta sanar da ita tun daga lokacin abubuwan da ke damunta suka ragu. Bayan kuma dalilin tafiyarsu har ya kai ga ɓatan shi ne zuwa ganin Baffa, sai dai Allah ya yi ba za su gana da Sufyan ba a yanzu, ƙila shi ya sa hakan ya faru. A nan ta ba su labarin Kadima da kuma sanadin haɗuwarsu na farko da na biyu, har ma da na uku wanda shi ne lokacin da aka damfari Babake. Sannan ta ƙara da cewa tabbas yaransa 'yan uku da ta gani a gidan su Kadima domin kamannin ahalinsu ne a tare da yaran. Sannan kuma ta sanar da su cewa babu wanda ya san da zancen auren akan Kadima sai ita kaɗai, kuma tabbas ta san ta yarda da amana ya sa ta sanar da ita. Don haka idan sun koma dole za su je su karɓo yaran tare da sanar da su duk wani abin da ya dace su sani game da aurensa da 'yarsu. A wannan karon Habiba ba ta kai Jidda shiga tashin hankali ba. Mata har biyu mijinta ya aure kuma kowacce sai da ta haifa masa yara, duk jikinta ya yi sanyi. Wani irin zazzaɓi take ji ga kishin mijinta da ya cika ranta. Tashin hankali da ba a sa masa rana. Sai a yanzu ta fahimci cewa sai ta yi da gaske za ta iya zama da kishiya, wato idan ta kwaɓi zuciyarta akan aikata ba daidai ba, ta tsarkake ta tare da zato mai kyau akan abokan zamanta, shine za ta samu salama. Ba ta taɓa hango cewa tashin hankalin da za ta shiga zai kai hakan ba idan ya yi auren. Addu'a kawai ta ci gaba da yi a ranta tana fatan Allah ya ba ta ikon cinye jarrabawanta tare da kyautata wa mijinta da kuma ɗauke kai daga kan duk wani abin da zai kai ta da yin da na sani. Bayan sallar isha duk aka watse a kan washegari duk tare za su tafi Bauchi har da Baffa. Daga nan zai duba yaron da za su kawo kawai a can. Tashin hankalin Sufyan shine ganin har aka watse Jidda bata sake magana ba, duk da cewa babu wani alamu da zai nuna abin da yake ranta. Duk ya ji ya rasa nutsuwarsa, don shirin ba ƙaramin illa yake da shi a tare da shi ba. Duk Bibalo tana lura da shi, hakan ya sa ta ji ranta ya ɓaci sosai har ta so ta ƙi kula da shi, amma ganin cewa hakan bai dace ba kuma tabbas Jidda ta fi su shiga tashin hankali a inda komai ya zo mata a bazata, shi ya sa ta cire komai a ranta da ƙarfin addu'a ta yaƙi shaiɗan daga zuciyarta. Ta rarrashi mijinta akan ya yi haƙuri ya ba wa Jidda lokaci, domin tana cikin tashin hankalin da take buƙatan fili don ta samu nutsuwa sosai. Hakan ya ɗan rage mishi wani abun kuma ya ƙara mishi so da ƙaunar matarsa. Zaman gidan su Ummu Lulu a yanzu na fahimci cewa mutane biyu duk zaman kansu suke yi, da yaro Wanda yake tsoron shigowa gidan sai Malam ya dawo. Da kuma Asiya wacce take abin da ta ga dama a lokacin da take so. Asiya ba ta da mai kwaɓarta sam-sam, na lura sun riga sun sallama mata ta yi duk abin da take so a rayuwarta, babu mai mata faɗa balle nuna mata hanyar da ya dace. Shi Malam ɗin ma ɗauke kansa yake yi, ya yi kamar bai ga komai ba. Iya Gaji wato Mama, kamar yadda na ji wasu na kiranta a unguwa. Idan har ka ji tana yi wa Asiya magana to a kan yawan danna waya ne. Shi ma ba wani faɗan kirki ba ne, sai ka ji tana cewa babu abin da kika iya sai danna waya, wai ke ba kya gajiya ne? Bayan haka har kuɗin haya take karɓa a gurinta da sunan ta wuce lokacin zaman gida. Wai ya dace a ce tana ɗakin miji ko kuma tana kabari. Don haka yanzu ta koma zaman haya, shi ya sa ɗakinta ita kaɗai ke zama a ciki har da kewaye aka yi mata. Kuma kowane wata 2,000 take biyan Mama. Abinci ne kaɗai take ci kyauta, amma har ruwan da take ɗiba a rijiya da wutan da take amfani da shi duk tana biyan Mama. Shi ya sa ma wani abun mai kama da raini yake shiga tsakaninsu. Shi kuma yaro a duk sanda muka fita yawon miƙe ƙafa za mu gan shi yana sayen abinci a kan hanya. Ranakun Asabar da Lahadi ne kawai yake samun kwanon safe da rana da dare. Sauran ranakun sai dai ya saya, sai kuma na dare idan Malam ya tursasa shi ya ci. Haka shi ma ɗakin zauren da yake ciki sai ya biya kuɗi duk wata, shi ma dai irin na Asiya ne, abinci ne kawai yake ci kyauta. Nashi har da extra ɗiban ruwan da Ummu Lulu take taya shi duk sanda ta ɗebo sai ya biya ₦50. Kuma duk bidirin nan Malam bai sani ba. To hankalinsa na kan aikinsa na boko da kuma aikin maganin gargajiya da yake yi duk don ya rufa masa asiri. Ina zai kula da lamarin gidan, damuwarsa dama amanarsa ne. Kuma ya yaba da yadda Mama take kula da shi, a tunaninsa yaro na cikin annashuwa da jin daɗi na zaman gidan. Ita dai Ummu Lulu kamar 'yar aiki take a gidan in ba wai makaranta ta je ba. Yanzu haka Malam yana fafutukar yadda za a yi yaro ya koma makaranta ne, duk su tafi kwaleji idan har hakan zai samu. Don Ummu Lulu na shirin zana jarabawar ƙarshe a makarantar sakandare. Ummu Lulu kullum ita take aikin gida, ta gyara ɗakin su Mama, ta gyara nata wanda ni da ita muke ciki a yanzu, ta gyara tsakar gida, ta share, ta yi wanke-wanke, ta yi girki, ta yi wankin kayan Malam da Mama. Wani lokacin a ɓoye har da na yaro, don tana matuƙar tausaya mishi. Ni na lura ba tausayi ba ne kaɗai, har da ɓoyayyen soyayya ga yayan nata, sai dai tsoron Mama da kuma tsoron kar soyayyar ɓangare ɗaya ne ya sa ta kasa sanar da shi abin da yake ranta. A yanzu ayyukan sun ɗan ragun mata don yawanci tare muke komai. Gyaran ɗakinmu da abinci duk ina taya ta har ma da wanke-wanke. Sai kuma sabuwar saran da na koya mata shine kai wa yaro abinci a ɓoye. Wanda na lura hakan ya mata daɗi, har Allah-Allah take ta gama girki ta je ta kai mishi. Ga ta kuwa gwanar iya girki, don ko ni bana tunanin zan iya zarce ta, sai dai mu zo ɗaya ko kuma in ce ta fi ni ma a fannin abincin gargajiya. Kamar kullum bayan mun gama abinci mun ci muka ɗauki na yaro. A ɓoye muka fita, a majalisarsu muka same shi. Bayan mun gaisa muka bashi sannan muka kama hanyar zagaye gari. Ni a yanzu na saba da yawon motsa jikin nan, har wani sauƙin nauyin jikina nake ji, kuma cikin wata 2 har tumbina ya ɓace. Ko da yake godiya ga Ummu Lulu da ta yi min wani haɗi wanda nake sha kowane safiya kafin cin abinci. Wato ruwan kal, tuffa, zuma, girfa, cinnamon, lemon and lime. Duk za a haɗa a guri ɗaya a zuba ruwan zafi, idan ya huce sai a rinƙa sha kowane safiya, kuma gaskiya na ga sauyi sosai a jikina. Dama ba wani tumbi na tara ba, amma dai da na ga babu sai na ji daɗi. Yanzu ƙoƙarina shine in ɗan rame kaɗan, don nima ina son jikina, ban son rama, amma dai na fi son jikina ya ƙara kyau. Duk nannaɗewar teɓar da ya yi ya warware. Sosai na dage da yi, ko bayan da Ummu Lulu suka koma makaranta nakan fita ni kaɗai In ɗan zaga gari, daga nan kuma idan na dawo na shiga ɗaki in motsa jiki daidai yanda zan iya, har sai na yi zufa nake zuwa in yi wanka. Matsala ɗaya yawan ciwon gwiwa a duk sanda na motsa jiki, da farko cinyoyina ne, amma da na saba sai ya daina ciwo sai ya koma ƙafafuna, su ma bayan wasu lokuta na daina jin ciwon. Yanzu saura gwiwana wanda kullum nakan gasa da ruwan ɗumi sannan na shafa man zafi. Bayan mun dawo kamar kullum na motsa jiki a ɗaki, sai na yi wanka sannan na yi sallar la'asar. Ummu Lulu ta ɗora min karatu daga inda muka tsaya a cikin Alƙur'ani mai girma da kuma wasu littattafai. Sosai yarinyar take da ilimin addini, don har ta sauke tana hadda, wanda hakan ya matuƙar burge ni sosai. Bayan mun gama ta tambaye ni wasu abubuwa na ba ta amsa, wanda bai gamsar da ita ba ta sake yi min bayani a kai. Sannan na mana addu'a kamar wani Islamiyya muka tafa muna dariya. Na san a girme na girme ta sosai, amma duk da haka sauƙin kanta da sanyin halinta da girmama mutane ya sa nake sakin jiki da ita sosai, muke abu kamar ƙawaye. Muna zaune muna hira jefi-jefi muna gyara wake a tsakar gida. Wani yaro ya shigo da sallama. Bayan mun amsa ya ce ana sallama da baƙuwa 'yar gayu. Kallon yaron na yi kawai sannan na yi tsaki. Ummu Lulu kuma ta ce ka je ka ce waye ne. Sannan ta juyo ta kalle ni ta fashe da dariya ta ce Allah gwara ki dage ki zaɓi na zaɓa baƙuwa 'yar gayu, kin ga kusan kullum da irin wanda yake mana sallama a ƙofa. Gwara kawai ki zaɓa a wuce gurin, dama ni na daɗe ban je biki ba. Kin ga kuma wannan karon a gidanmu, ai shi kenan sai kuma in zama amara ƙirjin biki. Hararta na yi na ci gaba da abin da nake yi. Sunan da 'yan unguwar nan suka raɗa min ba ƙaramin haushi yake bani ba, wai baƙuwa 'yar gayu. Sai ka ce duk cikin garin nasu babu 'yan mata masu iya jan jagira. Ni da kwalliya bai dame ni ba shine za a laƙaba min 'yar gayu. Sake dawowa yaron ya yi yana cewa wai Alhaji Mai Gwanjo ne na bayan layin Idi Mai Hula. Tsaki na sake ja har sai da Ummu Lulu ta ɓata rai tana cewa babu kyau fa ki daina don Allah. Kafin ta kalli yaron ta ce to ka ce tana zuwa. Da sauri ya fita ya sanar da saƙon. Ni kuma nai kamar ban san tana jiran in fita ba ne, na ci gaba da abin da nake sai da aka sake aikowa in je. Sannan na ɗauki hijab na saka na fita saboda nacin Ummu Lulu. Wani dogo kamar bishiyan zogale na gani ta sama. Akwai jiki kamar dosta, ta ƙasa kuma kamar tsinken alewa. Ni duk tsawona ma a kusan kunkuminsa nake, da kaɗan zan kai cibiyarsa. Gani in ce dai ko lafiya? Wage haƙora ya yi yana cewa lafiyar ce ta kawo haka, gimbiya 'yar gayu. Ya fashe da dariya kafin ya ci gaba da cewa na zo ne in karɓi so da ƙauna da kuma nima in baki. Duk cikin ƙauyen nan namu ke ce ɗaya tilo da ta saye min zuciya, ta kanainaye ni, ta hana ni ganin kowa. Ni dai kallon sama da ƙasa nake mishi ina jira ya gama in wuce. Baki ce komai ba gimbiya 'yar gayu, na san duk cikin samarinki babu mai iya wanka na. Ina son mu gama magana ne a yau domin in turo a gama komai a ɗaura mana aure mu wuce Lagos. Kalmar aure shine yake sa ni faɗuwar gaba a duk sanda na ji wani ya ambata. Sake kallon shi na haƙoransa ne kawai farare tas da alamu yana gogewa sosai. Kuma ba baƙi ba ne, yana da ɗan haskensa. Sai dai kayan ne kamar ya aro, wai a haka ya iya wanka. Wando blue, riga purple da zane-zanen pink a jiki kamar mace, sai kuma hula facing cap green, sai kuma wani ɗan hamami-hamami da ke tashi haɗe da ƙamshin turare. Duk sai ya ba da wani irin rashin ma'ana da kuma rashin daɗi. Idan da mai laulayi yake tare za ta yi ta hararwa ba iyaka har sai ya bar gurin. Ni sam babu wani tsari nashi da ya burge ni, haƙoransa ne kawai ya ban sha'awa kamar ya shafa farin fenti. Haske kuwa ba laifi, ya fi ni haske. Bayan na gama ƙare mishi kallo na juya na shigewa ta.
Ina shiga sai ga wani yaro da leda, wai in ji saurayina. Mama ce ta karɓa tana cewa an gode, kayan ciye-ciye ne dangin biskit, alewa har da su hafiyawa kamar an kawo wa yara. Abu ɗaya ne ya ba da ma'ana, wato ƙamshin kaza da na jiyo. Zama ne a kusa da Ummu Lulu ina ba ta labarin yanayin mutumin. Shi ne take ce min ai da aurensa har da mata uku da yara 25, kuma duk suna zama a Legas ne amma a nan iyayensa suke. Dariya ma abin ya bani, wai a hakan har da yara 25 da mata uku. Shi ne yake son ƙarawa kuma, ƙarin ma da ni ake son a yi, ikon Allah kenan. Bayan mun gama cin abinci na shiga sallah, ita kuma ta silale ta kai wa yaro abinci. Ta ci sa'a kuwa tana dawowa mama tana ƙwala mata kira. Ajiye hijabi ta yi tare da ajiyar zuciya sannan ta amsa ta fita. Bata daɗe ba ta dawo tana ɓata rai. Na ce lafiya? Ta ce wai mama ce ta ce idan mun gama cin abinci mu je mu yi wa matar abokin mijin 'yar ƙawarta ta'aziyyar rasuwar ƙanwar mijin ƙawarta. Ni har muka je gidan muka dawo na kasa haɗa bakin zaren, wannan wane irin cakwakiya ne haka? Gaisuwar gayyar na ayya gayyar soɗi shishshigi da ƙwala kai a faranti, ikon Allah. Bayan mun yi shirin kwanciya shine nake neman ƙarin bayani a gurin Ummu Lulu. Shine take cewa ai wato ƙawar mama mai suna Iya Lantai matar abokin mijin 'yarta aka yi wa rasuwa, inda ƙanwar mijin ƙanwarta ya rasu. Ni fa har yanzu ban gane ba, kawai dai na bi ta da to ne kawai don kar ta gaji da bayani. To masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. A nan zan dasa aya sai mun haɗu a shiri na gaba.